Yusuful Hayat kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Kuka yake kamar zai shiɗe, duk wayanda suke gurin jikinsu yayi mugun sanyi. Daidai lokacin Adil, Aisha da Amira suka banko ƙofa. A ruɗe gaba ɗayansu wani uban burki suka ja. Aisha kam tafiya ta yi luhu ta faɗa jikin ƙofar. Idonta na kan Zara da idonta ke kulle tana jikin Abid, kuka take sosai. Da sauri Abid ya juya, ganin su Adil ya sa zumbur ya miƙe yana ƙarasa kamar mahaukaci ya riƙo hannun Adil. "Dil, come and pick Zara. Ta daina min irin wannan wasan." Ta miƙe, "Ba na so, it's so awful. In ma wasa ne ba na so, Dil." Ya ja hannunsa da sauri ya ƙara zubewa ya rungume ta ya ƙanƙame ta a jikin shi. Shi ko Adil yana tsaye yana kallon su, idon shi na zub da hawaye. Kuka Abi take sosai yana sambatu. Hawayen shi ne guda ɗaya ya ɗigan mata a fuska. Da sauri ta ja numfashi tare da damƙe hannun Abid. A firgice ya ɗago ya kalle ta. Ganin ta saki hannun nashi kamar ba ita ta motsa yanzu ba yasa da sauri ya fara dukan fuskanta. "Me yasa zaki koma? Ki tashi, ki tashi, ki ga yadda mijinki ke son ki." Hannu Adil ya sa ya riƙo Abi tare da sakin kuka don gani suke kamar ya zauce ne yana ƙoƙarin ƙwacewa yake faɗin, "Dil, wallahi ta motsa, bari ku gani." Ƙara riƙo fuskar ta yayi, "Ki motsa su gani mai Zara, kar ki ba da ni." Ganin ta ki motsawa ya sa Adil ya fara ƙoƙarin ɗauke shi a gun yana ƙwacewa yana faɗin, "Za ta tashi." In ban da kuka babu abin da Aisha da Amira suke yi. Hawayen shi ne ya ƙara ɗiga a fuskarta. Numfashi ta ja mai ƙarfi kafin a hankali numfashinta ya fara sama-sama da ƙarfi, jikinta na girgiza. A ruɗe Aisha ta dube ta tare da rugawa da gudu ta ƙanƙame ta. Da sauri dakto ya ɗauko oxygen tana jikin Aisha ya sa da shi da hancinta. Sai lokacin numfashinta ya fara ƙasa-ƙasa, ƙirjinta ya fara bugawa da ƙarfi. Abid kan yana tsaye idon shi akan ta ya kasa motsawa tana kwance jikin Aisha da take ta kuka. Limshe ido yana gode wa Allah. Duban Adil yayi, "Dil, yanzu ka shirya mana tafiya Indiya, yanzu za mu kai Zara." Bai ce da shi komai ba ya fice gun sojojin da suka zagaye hospital ɗin. Yayi yana tambayan su abin da ya faru. Faɗa mai suka yi suka ƙara da faɗin, "Kuma mun duba kaf garin Abuja da Minna ba su, don har Abuja muka je sun gudu." Abid da ya ji duk abin da suke faɗa wa Adil don fitowar shi kenan ya ce, "A kama gaba ɗaya danginta, in ita ba a same ta ba a ɗaura uwarta da ubanta, they will pay on it." Da sauri Adil ya dube shi, "Abu komai a hankali bit, za mu kama ta insha Allah, amma ai ba danginta suka mana laifi ba, ita ne, don haka za mu same ta insha Allah duk inda ta shiga da ƙawarta ta. Wuci Abid ya saki tare da dunƙule hannu, inda ya Jamima ta shigo hannun shi sai na jahannama ya fi ta jin daɗi. Shi kaɗai ya san hukuncin da zai mata. Daidai lokacin jerin motocin da suka ɗauko Mami suka shigo asibitin, domin Adil ya faɗa musu tun a jirgi. Da gudu ta fito tana tambayan Zara. Kanta suka yi dukkansu, amma ina, hankali tashi take tambayan Zara. Adil ne ya ce, "Mami tana ciki, an sa mata oxygen." Da sauri ta ce, "Me? Ai daga nan airport za mu wuce don Indiya za mu kai ta, ba za a duba ta a Najeriya ba." Da gudu ta yi ciki, duk suka bi bayanta. Ta tausaya wa Aisha ainin ganin halin da take ciki, hakan ya sa ta sauke damuwanta ta fara lallashinta. Ba su jima ba aka gama komai, a private jet ɗin Abi za su tafi. Mami cewa ta yi daga ita sai Abid za su tafi. Aisha na jin haka ta fara kuka sosai, hakan ya sa Mami ta ce to su tafi da ita. Oxygen na hancinta a motan asibitin aka nufi airport da ita. Aisha na gefenta ko kaɗan ta ƙi matsawa. Oxygen ɗin da ke aiki kaɗai ne zai tabbatar maka tana da rai. Suna zuwa aka shiga da ita jirgin. Aisha ko sallama bata ma Adil ba, ta bi bayan Zara. Runguma juna Adil suka yi da Abid nan. Abid nan. Mami, Abid da Aisha suka nufi Indiya. Aka bar Adil da Amira da shi ma a ranar zai bi flight ɗin sis ya kai ta Bauchi. Ina jin daɗin yau kwanan su 2 a Indiya, ana ba Zara kulawa na musamman, amma har lokacin bata farfaɗo ba domin ta faɗa koma. Har lokacin ba a yarda a shiga inda take ba. Ta gilas suke hango ta tana kwance manne da oxygen. A wani babban gida suka zauna domin ba a bari a kwana a asibiti, wanda ɗaya daga cikin gidajen Abi ne na ƙasan, domin yana da gidaje a kowane ƙasashe, domin bai cika son.
Zaman Nijeriya ba, saboda Mami ne yasa ya haƙura, domin ba ƙasar da ta fi so daga Saudiyya sai ƙasar ta Nijeriya. Aisha ta wani rame sosai cikin kwana 2 domin damuwan da ta sa a ranta. Mami ke matsa mata, hakan yasa take cin abinci. Abid kam Mami rasa yadda za ta yi da shi ta yi, hakan yasa ta matsa Adil ya zo. Kwanan su 3 a ƙasar Adil, Baffa, Ummi, Abi, matar Uncle Sulaiman, ƙanin Abi, da Uncle ɗin da Granny suka zo. Dukansu ba wanda bai tausaya ganin halin da Zara ke ciki ba. Har lokacin ba a ba kowa daman ganin ta ba, hakan yasa suka koma gida. Duk an zazzauna a main falo, kowa ya yi jugun-jugun. Aisha kanta na kan cinyan Mami, sai haƙuri Mami take bata. Su Ummi tana cewa za ta samu lafiya, su yi haƙuri. Abi ne ya dubi Abid da kallo guda zaka mishi ka gane yana cikin damuwa, ya ce, "Wai Bit, me ya haɗin ka da yarinyar da ta wa Zara haka?" Da sauri Abid ya ce, "Talent ɗin shi ne Abi, sun yi karatu a ƙasar London." Girani ta ce, "Dan sun yi karatu sai kawai ta yi ƙoƙarin kashe mishi mata?" Adil ya ce, "Yarinyar tana son shi ne, shi kuma baya son ta, shi isa." Wuci Uncle ya saki, "Yanzu dai duk abin da zai faru ya faru, sai dai mu yi fatan Allah ya tsare gaba, Allah bayyana spies ɗin su amsa hukuncin doka." Daga Ummi har Baffa ba wanda ya yi magana. Sun jima sannan kowa ya tafi masaukinsu, domin kam babban gida ne, kowa da part ɗinsu. Aisha tana tare da Mami da Ummi, Abid kuma da Adil da Baffa da Abi. Kwanan su 2 suka ce za su koma. Tunda Adil suka zo bai samu sun keɓe da Aisha ba. Yau ya ci sa'a, yana shiga part ɗin Mami tana sakowa daga sama. Da sauri ta juya za ta koma, hakan ya sa ya yi saurin ƙarasawa ya fisgo ta. Fuskanta ya kamo yana shirin magana, tausayin yadda ta koma yake ji, yana tausayinta ita da ɗan uwan shi Aidin. Sai yanzu ya fahimci Zara na da muhimmanci a rayuwar kowannensu. Ganin yadda ya fisgo ta kamar zai ɓalla ta yasa ta da sauri ta fashe da kuka, domin dama a wuya take. Rungume ta yi tsam a jikin shi, jin yadda take kuka kamar zai maida ta ciki. Ajiyar zuciya ta fara saukewa, ita kanta ta yi missing mijinta sosai, shi ma ajiyar zuciya ya sauke. Sai da ya ji ta daina kukan sannan ya raba ta da jikin shi, yana kallon fuskarta. Juyawa ta yi za ta gudu, da sauri ya riƙo hannunta. "Maishatu." Ɗago daradaran idanunta da suka yi suɓu-suɓu ta yi, ta ɗora su a kan shi, domin sunan is so special to her. A sanye yana lumshe ido ya ce, "Do you missing me?" Daga kai ta yi a hankali. "Ban ga alama ba, gashi nan kina guduna." Shiru ta yi tana kallon sa. Ya yi jim, "Ai tare za mu tafi, kafa na kafanki." Da sauri ta ɗago ta girgiza kai, idon ta tab da hawaye. "A'a, ni ba inda zani ya Adil, please." Ta fashe da kuka, rungumo ta yayi, "Yi shiru cuties, wasa fa nake miki. Ni ma ai ba da ni za a koma ba, saboda you and the beat are not with me, kuma you all my life. Ko na koma I can do with you. You guys, zan zauna a nan tare da ke da Abid har sai Zara mu ta samu sauƙi, mu koma gaba ɗayan mu. Kin ji daɗi?" Daga kai ta yi da sauri tana ƙara shigewa jikin shi. Har da Mami za a koma, amma Girani za ta zauna. Aisha ta ci kuka sosai da su Mami da Ummi za su tafi. Da ƙyar suka lallashe ta suka tafi, sun ce ai za su dawo. A nan Aisha ke jin labarin Abi ya fito takarar shugaban ƙasar Najeriya domin ya riƙe gwamna. Ƙarfe 4 dukkansu suka nufi asibitin, aka bar Girani a gida da masu aiki. Suna isa dakto ke shaida musu za a iya fara shiga ganinta. Har rige-rige ake yi tsakanin Abid da Aisha. Rungume ta Abid ya yi, duk da tana kwance har lokacin ba a cire mata oxygen ba. Kuka yake sosai, gani yake duk shi ya ja mata. Aisha ma kuka take yi. Da ƙyar Adil ya sa Abid ya saki Zara. Basu jima ba likitan ya dawo ya ce su fita, lokaci ya ƙare. Tun daga wannan rana kullum a asibitin Abid yake wuni. Adil ne ke kai mishi abinci domin Girani ta hana Aisha zuwa kwana 2 don jikinta ba daɗi sosai. Tana kwance a falo ya dawo, sai kyarman sanyi take yi. Cire jaket ɗin da ke saman jikin shi yayi a hankali, ya ƙarasa ya ɗago ta, ta faɗo jikin shi, ya saka mata tare da shafa wuyanta, jin yadda jikinta yayi zafi rau. "Kuti, baki da lafiya? Mu je asibiti, kin ji? Magungunan bacci Girani za ta baki ki sha." Rintsa idanunta da suka mata nauyi ta yi. "Yar uwata nake son gani, I missing her."
Ta faɗa tare da zubo da ƙwalla. "Ok, za mu je, amma sai kin yarda in mun je za ki yarda a duba ki tukun." Da sauri ta ɗaga kai. Tashi ya yi hau sama ya ɗauko mata doguwar riga, ya dawo ya saka mata, ya yafa mata gyale, ya riƙe ta suka fice. Sai da suka fara biyawa suka ga doctor ya duba jikin Aisha, ya so a mata allura domin zazzaɓi ne ya mata mugun kamu, amma ta makale. Hakan ya sa Adil ya ce a bar shi kawai. Magunguna ya rubuta musu, daga nan suka biya pharmacy suka siya, suka nufi ward ɗin da Zara take. Tun daga bakin ward ɗin suke jin muryan Abid: "Me kika musu, Zara? Tashi ki faɗa min, me kika musu suka miki haka? Tashi ki faɗa min, ni mijinki ne, zan bi miki hakkinki. Duk sai sun raina kansu, na yi alkawari." Shiga suka, yana zaune ya ramƙe hannunta sai sambatu yake. Gaba ɗayansu tausayin shi suke ji ba kaɗan ba. Ya kusa fara zaucewa akan Zara, mutumin da yake miskili da wuya ka ga dariyar shi balle kukan shi, amma akan Zara ya yi kuka sosai. Sai da Adil ya taɓo shi sannan ya san sun zo. Zumbur ya miƙe, "Dil, dan Allah ka roƙi dakta su bar ni na dinga kwana da matana. Dil, my heart is painful me, please Dil." Ya fashe da wani irin kuka. Ba Aisha da take mace ba, hatta Dil sai da jikin shi yayi sanyi, domin tunda yake bai taɓa ganin Abid yayi kuka haka ba. Da ƙyar da ban baki dakta ya yarda, shi ma dan Abid ne, amma dokan asibitin kenan. Faɗa Girani ta yi akan me za a dinga barin shi bai isa ya dinga dawowa. Hakan ya sa da ƙyar Abi ya lallashe ta ta yarda. Shi ma ɗin sai da ya faɗa mata irin damuwan da za su jefa shi in suka hana shi sannan ta bari, don tana son jikokinta sosai. Yau watan Zara 3 cir a babban asibitin Indiya. Yana zaune gefenta ya ƙura mata ido. Yau haka nan yake jin wani irin nutsuwa na daban. Lokacin kusan 2 na dare, amma ya kasa bacci, sai kallon Zaran shi yake yi, ji yake kaman ita ta tashi shi ya amsa mata ciwon. Zuwa lokacin an cire mata oxygen, sai dai bata farfaɗo ba har lokacin. Kanshi ya ɗaura a hannunta yana fidda hawaye na tausayin halin da take ciki. Ji yayi kamar hannun nata ya fara motsawa. Da sauri ya ɗago ya zuba mata ido, ganin ta fara motsi sai so take ta buɗe ido. Da sauri ya janyo ta jikin shi yana faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka." Hawaye ne ya fara bin kuncin shi. Zara da sama sama ta ji alamun mutum, sai dai bata tantance ba saboda yadda take jin ta kaman ba a duniya ba. A hankali ta buɗe ƙananan idonta da suka jima a kulle, ta ɗarsa su akan Abid da yake rungume da ita. A hankali kamar za ta yi kuka don jikinta ba daɗi sosai ta ce, "Wanka nake so in yi, bana jin daɗin jikina. So pain me." Ta faɗi tare da fashewa da kuka. Jikin shi har rawa yake, ya tashi ya ɗauke ta ya shiga bayin da ita. Ba yadda ta iya, tana ji tana gani ba ta da daman hanawa. Haka Abid ya tuɓe ta ya mata wanka, daga nan ya naɗo ta a tawul kamar baby, ya fito da ita ya kwantar saman bed. Nan da nan bacci ya ɗauke ta dan ta ɗan ji daɗin jikinta wankan da ya mata. Tsaye ya zuba mata ido, shi kaɗai ya san irin farin cikin da yake ciki yau. Kwanciya ya yi akan gadon kusa da ita, gaba ɗaya ya janyo ta jikin shi ya rungume ta. Ji yake kamar ya maida ta ciki. A haka wani bacci da rabon da ya yi irin shi ya fi wata 3 ya awon gaba da shi. Ko da ya tashi da asuba tana nan baccin, tana ta baccin, bai tashe ta ba. Ya shiga bayi yayi alwala, ya fito ya kabbara sallah. Bayan ya yi sallama ya koma gadon ya rungumo ta domin wani nutsuwa yake ji in tana jikin shi. A haka wani bacci ya ƙara ɗauke shi. Dukkan su bacci suke yi, shi baccin gajiya ne da rashin samun bacci kwana 2, ita kuma na rashin lafiya. Har wajen 11 lokacin su Adil da Aisha suka zo asibitin. Gaba ɗayansu tsaye suka yi ganin yadda Adil ya rungumi Zara akan ƙirjin shi kamar zai cinye ta. Ita kuma gata daga ita sai tawul da ya fara kwancewa. Cikin rashin fahimta Aisha ta dubi Adil, "Zara ta farfaɗo ne?" Bata rufe baki ba ta ga Zara ta fara motsawa, tana so ta ƙwace a jikin Abid. Daidai lokacin ya buɗe ido jin tana so ta ƙwace, ido ya zuba mata har lokacin bai sake ta ba, kuma bata daina ƙwacewa ba duk da ba ƙarfi a jikinta. Cikin farin ciki Aisha ta ce, "La sister." Da gudu ta ruga, hakan yasa ya yi saurin sakinta don bai san ma suna gurin ba, tare da sa bedsheet ya rufe mata jiki. Rungume juna suka yi, dukkansu suka sa kuka. Fuskan Zara Aisha ta riƙo, "Sister, you leave me alone. Kusan wata 3 kin sa ni a damuwa." Ta ƙara fashewa da kuka. Zara ta kasa furta komai sai kuka ita ma.
Take yi. Ganin hakan yasa da sauri Abid ya ja hannun Adil suka yi waje. Wani babban boutique shop suka je, Abid ya yi ma Zara siyayyan kayayyaki masu yawa. Daga nan suka koma asibiti. Doctor suka shaidawa ta farfaɗo, sannan suka koma gurinta. Lokacin duk sun daina kukan. Aisha na ba Zara tea a baki, a hankali tana sha suka shigo. Kallo guda Zara ta yi wa Abid ta ɗauke kai. Ajiye kayan yayi yana duban Aisha. "Sister, in ta gama ga kaya nan, ta zaɓi ɗaya ta sa." "To," Aisha ta furta. Adil ne ya dubi Zara. "Antina, ya ƙarfin jikin? Gaba ɗaya gaba ɗaya kin samu a damuwa." Murmushi ta yi tana kallon Adil. "Ayya, ku yi haƙuri, ai yanzu na tashi." Daidai lokacin dakto ya shigo yana faɗin, "Wow, surprise patient, daga tashi har ta fara magana." Abid ne ya ce, "Please doctor, ya ɗan ba su guri a shirya ta, sai ya dawo ya duba ta." Fita suka yi dukkansu aka bar Zara da Aisha. Ita ta zaɓa ma Zara wani doguwan gown ta saka mata. Daga nan ta musu magana doctor ya shigo.